Banning ɗin da mun kai ma Alhassan na bai dambe sai bayan wata 2, matsayin mu na ƙungiya mun rage mishi wannan hukunci. Amma bisa condition guda uku.
Kafin ka shiga condition ɗin, kacce kun rage.
Mun sauke mai wannan.
Daga yau wannan dakatarwa ta ƙare.
Alasan yau in yayi Fulfilling requirement ɗin da mun ka ce, to is qualified ta Nigeria duk inda yake dambe.
Ko yau ɗin ga.
Amma sai ya cika waɗannan ƙa'idodin guda uku.
Menene?
Old Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na musamman da yakan zo muku lokaci zuwa lokaci tare da mai gidan damben jihar Sokoto, shugaban ƙungiyar Young Traditional Boxers Association of Nigeria, kazalika sakatare na haɗaɗɗen ƙungiyar masu gidajen dambe ta ƙasa, kuma ambasada na zaman lahiya na Afirka baki ɗaya. Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, ranka daɗe, mana maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai Allah.
Yau muna tare da tashar Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV da kuma Shansa Shagon Hassan Niga, ko in ce Jamus TV. Duka suna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
To kamar duk da shi wanga shiri yana da wata al'ada na baka dama ka yi bayani akan abin da ya sa ka tara mutum da wannan taron kai ka tara mu. Ko yau za mu baka dama ka gabatar da kanka da kanka kuma da saƙon da hake ɗauke da shi. Bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda ya gaya muku cewa duk sadda ni inviting ɗinku mu zo mu zauna mu yi magana, akwai saƙon da muka so mu aika. Alhamdulillahi, na farko godiyar da nake wa Ubangiji cewa alƙawalin da muka ɗauka na za mu je daidai Abuja don mu taimaka ma Ali Zuma ɗan uwanmu, Allah ya taimake mu, mun je an yi lahiya kuma an gama lahiya, kuma kowane mu ya dawo gidan shi lahiya.
Masha Allah.
Sannan abin da muka son Ali Zuma ya samu, ya samu. To wannan ya gwada mini cewa beginning ne na cigabanmu da unity da kuma haɗin kai da zaman lahiya akan wannan tahiya.
Masha Allah.
Na biyu, shugabannin ƙungiyoyi kuma muna ba ku haƙuri duku duka. Ku sani wannan tahiya kowane muna da muhimmanci a cikinta. Yana da kyau ku gane cewa wannan industry ne wanda ya kahu, wanda ya wuce mu, ya wuce kowa. Abinda kawai za mu alfahari da shi a ciki shine wata rana ko muna da rai ko ba mu da, za a cewa wane ya taimaka an yi kaza. Yanzu ko ga abin da ya faru a daidai, duk wanda ya zo daidai, yaron da ya dambe, babu wanda bai dawo da abin da ya daɗe bai samu ba. Shi mai gidan dambe a ko aji magana ce. Sannan su 'yan kallon daidai da waɗanda an na Abuja, an daɗe ba a ba su nishaɗi irin wanda sun ka gani. So kaga ya nuna cewa mu kuma waɗanda na tahi mun ji daɗi saboda alƙawali na wanda mun kai kuma Allah cika mana, kuma gashi ya maishe mu gidajen mu lafiya.
Akwai wani darasi da ka ɗauka ko wani ilimi da ka samu, misali ga irin wannan taruwa, tun da ita ce ta farko wadda kun kai a matsayin ku na ƙungiya haɗaɗɗa, ban magana wasannin da kun kai can baya, bayan dai dawowa a haɗe a kawar da duk wasu matsaloli, akwai wani abu, wani ilimi ko wani darasi da ka ɗauko daidai wa da kai?
Tunan da nake ni ban taɓa zuwa gidan damben daidai ana dambe ba. Wannan shine zuwa na na farko. Na sha dai zuwa amma ban shiga dambe in abin da ya kawo mu wuce. To amma abin da darasin da na ɗauko shine na gano duniya ta san mu, kuma na ji daɗi da yadda na ga mutane na mu'amala da mu.
Gaskiya ne, ka samu karbuwa.
Inda ni shiga Daga mai shayi sai mai nama sai mai abinci sai mai minerals, babu abin da ba a bamu ba. Sannan na gamu da manyan mutane waɗanda ban san su ba da.
Gaskiya ne.
Iyaka ina jin su ga suna Mun zauna da su, mun yi meeting, kuma mun ƙara samun wani experience.
Gaskiya ne.
Kuma mun samu mu'amala.
Haka ne.
Don yanzu idan ni tashi ni tai Abuja, ko ba aiki ya kai ni ba, na san inda zan yi.
Sosai.
Na kuma san wanda zan kira. In ina da buƙata a makin, na san wanda zai taimako na. Kuma mun zanna da manya waɗanda a cikin wannan gwamnati muna da wani ƙuduri na ƙwarai wanda suka yi alƙawari za su yi muna, kuma ba don komi ba, don ganin irin jama'ar da mun ka tara. Wannan alhamdulillahi, duniya ta san mu. Duk in muka zo muka tsaya ga gari Tambuwal, in muka zo muka tsaya dan Sokoto, mun gani ka kaza, wanga zai kira ya ba da shawara, wanga zai zauna ya ce min inda an kai kaza a yi kaza. Wallahi sai da ni gaji. Kuma tsayar da ni a gate, na ce kowa sai ya biya 2,000. Da yawa mutane in suna ta ga dan Sokoto nan, to dole mu biya. Abin gaba na wasa ba ne.
Sun san cewa ba wasa ta kawo ka ba. Wannan gaskiya ne.
Kuma suna ganin ina da kima da girman da suka yi raga mana ga harkar dambe. To alhamdulillah, Allah mun maka godiya a wannan.
Kwalliya dai ta biya kuɗin sabulu a taƙaice.
Insha Allah.
Cikin gidan damben daidai a taƙaice, tunda akwai wasu maganganu kila da ake so kai. Mina na an kai wanda ya burge ka musamman na dambe, tunda kowa ya yi alwashi, ku duka sai da kun ka taru, kowa sai da ya yi alwashi.
To.
Ka cika naka?
Ni alƙawali na ya cika.
Ka cika alwashinka?
Don Sokoto ita ta ci kohi.
To mutane za su so ka bayyana musu ya an kai ta ci kohi.
A'a, wannan mu mun aje shi, amma in ka dawo on hypothetical analysis.
Na'am.
Aminu Katsina kisa guda ya an kai mai uku.
Gaskiya ne.
Ɗan Liti kisa guda ya yi an kai mai biyu.
An yi ma Ɗan Liti kisa biyu?
To ya yi draw biyu, sorry.
Ya yi draw biyu, yawa.
Shi Ɓamɓarewa ba mu wasa na shi ba.
Shi ba a masa ya wasa ne.
Don mun rena shi, shi bai da.
To Shagon Kosila ba nashi ba ne?
To ba mu sa shi ba.
Ya yi dambe da Yahaya, ka mance?
Eh, to.
Ya yi draw guda ya samu dai zaka ce.
Tambaɗaɗɗe draw guda ya samu.
Shi ɗan Yalon Tula ko dambe an ki bashi?
Ba sa shi ba.
Ta.
Amma Tambuwal ya yi kisa biyu, ya yi draw guda.
Ta.
Kuma don ba a ma bari yaro na guda ya dambe ba.
Shi Shagon na Dada.
Eh, so don haka kaga Sokoto an koma muna da point 7. Amma dai ba shi ba ne.
Ta.
Ni in ni alƙawali ina cika. Yanzu Sokoto na alƙawalin da nace in ni dawo ku ɗebe min albarka in ban ci ba, to na ci.
Ka ci wasa, ka ci wasa.
Babban abin da nika Abin da nika farin ciki yadda mun ka jama'a na karɓe mu, kuma saƙon da muka so mu aika ya tahi.
Yanzu dai a sa ma albarka, alhamdulillah.
Shi wanda muka so mu taimaka mun ka taimake shi.
Wannan
so ya rage tashi yanzu ya san ciwon kai ne. Kuma abin da mun ka ɗauka mara mu, kowace jiha za a zo a yi wannan. Kowace jiha za a zo a yi wannan.
Gaskiya ne.
Don haka insha Allahu nan da wata ɗaya kilan za a zo Sokoto.
Sokoto birnin Shehu.
Eh, a taho birnin Shehu, wurin president, wurin sakatare, wurin ambassador.
Gaskiya ne.
In kuma ba nan za ana ba dai, at least dai ko ina za mu je a taimaki kowa. Wannan taimako yana da kyau, kuma 'yan dambe su samu, mu mu samu, kuma mu ƙara samun haɗin kai.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
To.
So 'yan kallo, ku yi haƙuri.
Na'am.
Komi ka fara daga farko sai an samu kurakurai.
Gaskiya ne.
Komi ka kai daga farko sai an samu kurakurai.
Haka ne.
Don haka idan ma kun kaga yanzu ne muka fara wannan, kamar kun ji ka tambaya ta cewa sadda mun ka zama haɗaɗɗun ƙungiya. So wannan shine first assignment ɗin. Kuma alhamdulillah we deliver it.
Gaskiya ne.
So kuma ku zan kai muna adalci. Wallahi, tallahi, billahi, ya karan tsohon musulmi ni Tambuwal, ni bani da ra'ayi akan kowane gehe. Ni abin da kullum nake so a yi abin da a daidai, don na san da duk an kai abin da a daidai zuwa gaba za mu cimma wani abu. Yau inda an ka sani duniya da wadda mutane na sani, ko kuɗi na kama mutane ba a sani na haka. Kuma sanin da an kai min kawai sanin ina promoter al'adar dambe.
Gaskiya.
To alhamdulillah, da na ɗauki abin da nake ba daidai nake ba. To na gano yanzu ma ko shugaban ƙasa na Najeriya ina iya takara.
Wannan gaskiya.
Ko wani gari ni ta an sani.
Dama kana da qualification.
Inda a jima wannan na ma cancanta don ina iya, don haka in Tinubu ya ƙare ko can gaba, to za a bani.
Zaka tsaya takara.
Zan shigo. Kaga in ni to kowa ya sani.
Kuma an yi dambe masu kyau.
Da dambe ya samu gata.
Ba a ma taɓa ba in the history. Ba a taɓa tara 'yan dambe da irin damben da an kai a daidai ba.
Gaskiya.
Wannan shine na farko. Is the clarion call. Shine kira na farko, kuma shine kiran da ya ansu, kuma an yi damben da wallahi duk kallon damben da na kai bai taɓa burge ni ba irin wannan.
Daga can ina za a?
To shi abba mu sani ba, sai a meeting, tun da ni ba ni ke meeting ba, za mu yi shawara.
Ta madalla. Menene magana ka ta biyu?
To magana ta ta biyu, wannan yaro Alasan.
Akan magana Alasan ce.
Akan magana Alasan. Ita ni zo in yi da jama'a, sannan ni wannan godiya da wannan bayani.
Masha Allah.
Alasan ya aikata ma ƙungiyar dambe laihi, ya aikata ma ƙungiyar Gurmaɗa laihi. A lokacin da wannan abu ya faru, mun zauna muka yi mai Alasan hukunci.
Gaskiya ne.
To, masha Allahu, yau Alasan shina da kwana 48 bisa ga hukuncin da muka yi mishi. Ya yarda da an yi mai hukunci, kuma su masu ƙungiyoyi masu sonai supporters ɗin sun yarda da abin da mun kai mai hukunci. Wasu da yawa sun hito sun gwadi ba daidai ba ne abin da ya da sauransu. Sannan ƙungiyar Gurmaɗa da ya ma laihi da ta nuna ita ma an yi mata, an taɓa yaranta ta yi reaction, ita ma mun dibe ta. To a yau mun zauna. Banning ɗin da mun kai ma Alasan na bai dambe sai bayan wata 2, matsayin mu na ƙungiya mun rage mishi wannan hukunci. Amma bisa condition guda uku.
Kafin ka shiga condition ɗin, kacce kun rage.
Mun sauke mai wannan.
Daga yau wannan dakatarwa
Alasan yau, in yayi fulfilling requirement ɗin da mun ka ce, to is qualified ya tai Najeriya duk inda yake dambe.
Ko yau ɗin ga?
Amma sai ya cika waɗannan ƙa'idodin guda uku.
Menene ƙa'idojin nan?
Na ɗaya, considering da cewa da irin maganar da mun kai da hukumomi, duk ganin ilimin da nika ganin ina da shi, da wayewar da nika ganin ina da ita, wallahi wannan abin bai shigo gare na ba sai da wannan matsala ta faru. Sai na gane cewa duk mai gidan dambe muna operating at risk. Domin hukumomi da dama da ni magana da su, inda ni ji tsoron cewa min da aka yi, idan yaron nan da ya mutu, to da shi yaron da ya buge shi, da shi mai gidan damben, wallahi sai Allah ɗaya san abin za a yi da su. So kaga na gano ashe mu da ka ganin muna tara mutane ana dambe, ashe cikin haɗari muke. Yanzu ka diba abin da faru a daidai, in ba ikon Allah ba da tsarin Allah, ina muka yi controlling mutane?
Baya.
Amma saboda jama'a na so, kaga an yi lahiya, kuma an yi gaskiya, kuma an yi abin da ya kamata kowa ya ji daɗi. So kaga wannan lesson.
To.
Don haka mun yadda da Alasan shi koma jihar Katsina.
Inda ya yi laifin To.
aikata wannan laifi. Shi je shi samu hukuma ta 'yan sanda. A bashi undertaking ya cika. Mai gidan dambe ya sa hannu na Katsina, shi shi sa hannu, hukumar 'yan sanda ta Katsina ta sa hannu. Cewa ba zai sake yin abin da ya ba. Ba zai sake aikata laifin da ya aikata ba. Kuma idan ya sake aikata laifi irin wannan, to hukuma ta Najeriya tana da ikon ta hukunta shi.
Masha Allah.
Wannan mun yi haka ne don ya serving warning to all. Har ni mai gidan dambe, har kai ɗan kallo, har kai ɗan YouTube, har kuma ku 'yan dambe.
Gaskiya.
Kowa saba ya kawo abin da zai kawo rikici da tashin hankali daga abin da an na wasa, to ya hi ƙarhinmu, za mu maishe shi ga hannun hukuma. Wannan shi ne na ɗaya. Na biyu, tarar da mun kawa Alasan ta naira 250,000.
Na'am.
Sai ya biya ta.
Ita sai ya biya ta, babu magana a jaye mai ita.
Ko da ai mu ma jama'a mai ko da da yawa na yi magana, akwai mutanen da ka so su biya mishi, to ga dama ta samu. Wanda duk muka yi magana in an biya zan hito in gaya muku an biya. In kuma shi ya kawo za a faɗi an biya. Amma sai an biya ta. Na uku, Alasan zai huskanci duniya gaba ɗaya. Shi faɗa ma duniya cewa abin da ya aikata ba daidai yake ba.
Na'am.
Wanda ya ɓata ma rai, wanda ya ci zarafi ne, wanda ya ma laihi, da wanda ya buga, da ƙungiyar damben Najeriya, da ƙungiyar supporters, da ƙungiyar Gurmaɗa, da Tambuwal, da duk wani wanda shi ka gani ya faɗa ma wani abu ba daidai ba, shi ba shi haƙuri. Mu ba maƙiyan kowa ba ne. Nan Allah kawo abinci ne. Duk cikin mu yanzu na da hanyar da Allah ba shi ta abinci. Duk abin da zai kawo abin da zai sa in samu matsala inda nika aiki ban so ne.
Gaskiya ne.
So I can go to any length in ni san ban da gaskiya in ba da haƙuri don a zauna lafiya. Ba mun yi haka don mu ci zarafin kowa ba, ku kuma muna roƙon ku, kowa an kai mai laifi, ni Tambuwal on behalf of ƙungiyar damben Najeriya, ina ba kowa haƙuri. Ina son ku dawo mu tafi tare, mu koma da muke, in an ga kure a gyara.
Babu wani wanda ka cewa ya wani cikin mu. Ba mu iya dambe babu 'yan dambe. Ba mu iya dambe babu 'yan kallo. 'Yan kallo ba su iya dambe babu ƙungiya. Ɗan dambe bai iya dambe babu ƙungiya. So mu uku, we are all important. Kuma duk beneficiaries muke. Ku dai muna ba ku satisfaction. Su kuma 'yan dambe suna samun kuɗi, mu ma management muna samun kuɗi. So don Allah, don Annabi, mu gyara al'ada ga don mutane su gane muna da ilimi. Mu gyara al'ada ba a bar kallon mu matsayin jahilai. Mu ɗebe son rai, ko naka yi ba daidai ba a faɗi. Duk masu ɗiya muke, duk mun yi aure, muna da gidaje, muna da iya, muna da 'yan uwa, muna da inda muka leadership. Yanzu ni a ofis ta ina da waɗanda a ƙarƙashi. Ko yau kafin in bar ofis sai da ni solving problem guda biyu, which is internal. Akwai ma har na aure, auren wani shiga ciki don in gyara. So duk wanda ya san abin da shi kai, wanda ya dattijo, duk wannan abin da muke yi, ku 'yan kallo kullum ina jinjina muku. Don ku satisfaction da aka so ku ka taimaki yanzu ji abin da kuka ya ɗan gyara. Ji karimcin da aka karama su, yanzu kowane su ya samu zai je ya ba uwa ta, ya sai tuwayi ya ba mata ta.
500,000 an ka dunkule ƙasa fa.
To, an ka ba su yanzu
To, ba da yake ba su son a ce ɗan kallo mutum.
A'a, ɗan kallo ne mana.
To, ɗan kallo.
Shugaba ne na 'yan kallo. So wannan duk is good.
Ya ɗauki 500,000 ƙasa.
Yanzu baka san iyakar sadda Alhassan ya samu ga matsala wanda ya kira ya bashi kuɗi.
Gaskiya ne.
Don ya samu ya yi. Mu ma gwargwado ana taimaka mana. Ko shekaran jiya kun ga da muka ta yi daidai, mu ma an ba mu kuɗi. So wannan all effort ne, we organize, we came together, we live together, we die together, we uplift things together, don Allah.
Ta, ka faɗi biyu, saura cikon na uku condition ɗin, ko duk ka faɗi su?
Na faɗe su.
Ta.
Don haka Alhassan ina da labarin yana Katsina.
Ta.
Kuma abin da ya kai shi Katsina wannan
Abin da kun ka umarce shi ya yi shi ya je yi Katsina.
So zan yi magana.
Ta.
Mu jiya da hukuma idan ya yi.
Ta.
To in ya yi, wannan ya wuce.
Ta.
Sai shi sauran guda biyu, gudan shi in shi zai yi, kuma na san akwai waɗanda ce ne za su yi.
Ta.
Which I believe wannan lokacin kawai suke jira.
Gaskiya ne.
Kira na ga 'yan dambe.
Yawwa, dama tambayar da nake son in yi maka kenan.
Ku kuma 'yan dambe.
Wane darasi ya kamata Alasan a ce ya ɗauka kan wannan dakatawar da an kai mai? Me ya kamata, ya kuke son ku, wane canji kuke son ku gani ga Alasan?
Shi Alasan babba ne a dambe. Shina da wasu ƙarƙashi ne.
Haka ne.
Shina da waɗanda ka so ne cikin har Gurmaɗa, har kudu, har arewa.
Gaskiya ne.
Akwai masu ne. So Alasan ya dibi kai ne ya gane sana'a ta tana da girma a gare shi. Yanzu tsarsar da shi da an kai ya gano ko wane ne shi. Mentalitin da a ciki ne a da ya kamata kada a gani yanzu.
Gaskiya ne.
Mutunta kanku. Ku darajanta sana'a ku. Ku girmama masu girmama ku. Wata rana labari ne. Wallahi akwai wani Aminu yaron Mamman. Da ya zo, na san Aminu nan, na san hau jidalin yaron da yake da.
Sawun kura ko?
Na gane shi ga bidiyo wallahi.
La ilaha illahu, da ya tori na ya gaishe ni. Ban gane shi ba.
Ba gane Aminu yaron Mamman ba.
Ya ce mai gida ni na. Ni ce waye ne kai? Ya ce ni ne Aminu yaron Mamman. Wallahi in za ku koma ku dubi bidiyo, idan an ka zuba ma ɗan dambe kuɗi, kwasowa ne kawai ɗan ka faɗa kasa in gama in bashi.
Wayyo.
Duk wanda ya yi kisa ana ta zuba kuɗin nan, in dubu dubu ne, zan ɗauki uku nan, in ɗauki huɗu nan, in haɗa in bashi. Wallahi kallo guda ne mai ban ji daɗi ba. Dibi Shagon Mada.
Kuma na ga Aminu mahaukacin cica shi ma. Ko shi na dai kaka magana fari ko?
Shi ne A'a, ɗan ƙarami Aminu.
Ok, Aminu yaron Mamman ne. Sawun kura ne.
Sawun kura ne.
Wallahi ban ji daɗi ba. Da muka yi ta, wallahi, wallahi ban san iyaka abin da na kashe ba saboda taimakon su. Saboda na san sun wahala da mu.
Gaskiya ne.
Wannan ji wannan sai da ya wuce ya dace wai kai na ji horo, ji Shagon Mada. Waɗanga ba abin dariya ba ne.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce ku koyi learning da gare su.
Gaskiya ne.
Cikin ku har ku mutu ba ku abin da sun kai. Kuma ku na samu damar da ba su samu ba. Don haka ku girmama kanku, ku mutunta kanku. Inda yanzu ɗan dambe ka dambe guda a bashi miliyan 1. Ɗan dambe shi dambe a bashi mota. A bashi kujerar Makka, a bashi gida. 100,000 duk yanzu nan ni abubuwan da ban faɗi ne. Na san irin alherukan da aka yi muku. Don haka yanzu da Alasan da Ramadan ya zo nan zai aure. Ku dibi abin da aka mai a Sokoto.
Ai mai goma ta arziki.
An kai mai ɗinki, an ka bashi kuɗi, ya je can ɓamɓarewa, ya yi mai ajo, a ɗan liti ya yi mai. So it is good. Ku gane kuna da girma, kuma wannan ƙungiya tamu ta yanzu da wannan tahiyar, duk wanda ya wahala ba za mu mance shi ba. Kuma mun gane ana son mu, mun gane an karɓi abin da mun ka ce, don haka da ƙungiyoyin nan na masu gida, ƙungiyoyi Gurmaɗa arewa da kudu Ta 'yan kallo da mu 'yan dambe, Za mu haɗu kullum mu yi wani abu wanda zai touching life ɗin wanda ya bari.
ta 'yan kallo. Gaskiya ne.
Tunda yanzu ku diba ga World Cup na yi, hukuma ku gani duk tsohon 'yan ƙwallon nan, ƙwallo ne an kame su a ciki. Su zo su zauna, su yi commentary, su yi analysis, su yi duk a biya su. Kuma ku diba ku gani duk ɗiyansu ne an ka koma yanzu, an ka koma an kai feeder clubs.
Gaskiya ne.
Kuma suna za su zo su koma ɗaukaka kamar da uwayensu suke.
Insha
Kaga mu ma haka ya kamata mu zama.
Gaskiya ne.
Don Allah jama'a, muna godiya. Ku fahimci abin da muke yi, ku fahimci abin da muke nuhi, ku ga tausanmu. Wallahi duk mai gidan dambe, shekaran jiya da muka zauna mitin shekaran jiya, idan kuka ji matsalolinmu, yanzu su wasu ma ni su kallo a wani abu, wasu suna kallon Ɗan Liti akan wani abu, don mu kai yanzu. Kuma ko mu ƙoƙarin ɗaya na muka yi, cikin wahala muke.
Gaskiya ne.
Abu wani abu jin daɗi, abu na in ka ɗauko babu wani za ka yi. Ni fata ta yau in ni bar dambe ni ce na bari, abin da nika so in yi achieving na yi. Na kawo unity, abin nan da nika so a yi an yi, kuma an yi dokoki, mun taho da constitution.
Haka ne.
Mun hishe shi. Zan ɗauko shi kowane mai gidan dambe an ba.
Gaskiya.
Za mu karanta muku. Wasu sun ce za su liƙa. Duk wani abu wanda ba daidai ba wanda ka ganin mun yi, ka ba mu shawara ka yi da compiling.
Wannan gaskiya ne.
Wannan da 'yan kallon da diba ƙungiyar dambe, 'yan dambe, kai duk da masu aje mashin ɗin ga. Waɗanga securities ɗin da ka aje mashin suna ansar kuɗaɗe. Ka gani ban san da su ba. A duk sitalin da an ka sai da su. Mun dawo da 'yan jarida, mun taho ga mawaƙa, babu wani mutum guda, har mata, har da matan da ka shiga gidan dambe mun haɗu za su dressing da irin yadda za su zauna. Harkar shaye-shaye mun ƙare da ita. Komi ya kamata mu yi constitution ɗinmu mun yi. Don haka yanzu duk wanda ka taɓa kotu an kai.
Masha Allah.
In kai muna ba daidai ba, muna da constitution wanda za mu kai kotu, wanda za mu gwadi ga abin da muka kuma da shi kotu za ta wani taimako.
Madalla.
Kuma sace-sacen da kuke yi, ɗan dambe ku bari. Ba mu koma yanzu, kun san halina ni ko ina Katsina akwai waɗanda na kai gidan yari. Ko shekaran jiya ta yadda ni Abuja akwai ɗan dambe har yanzu yana nan sai ruhe. Don ya ɗauki wani ɗan kallo sun shiga ɗakin ɗan dambe sun ɗauke mai waya ta 100,000. Kuma wayar gada an ka ɗauka mai, wallahi ni sai mai ita ya sha kashi, ya yi shekara guda na sha kashi.
An ka zo mai, an ka so mai waya wani ɗan kawai don shina
ɗan dambe ya shiga da shi, wallahi yana can ruhe. Kuma ga yau ni ne wallahi sai na kai shi gida yari. To an ce a raba hasara. To kun ga yanzu ko raba hasara mun kai, shi wancan zai ba da 50,000. Shi kuma wanga, to wa zai biyan 50,000 ni? Amma dai na faɗi zan ba da 50,000, amma shi ko ya kwashi kayan ya bar garin. Mu ba mu entertaining ɓarawo, ba a kuma faɗa, ba ka da ikon bugun ɗan kallo, ba ka da ikon bugun mace, ɗan kallo bai da ikon cin zarafinka, mu ba mu iya komi za a yi za mu yi. To da Allah mutane su fahimce mu. Muna so mu mai da abin standard. Da kun ga mutanen da na yi magana da mu, da kun ga wanda mun ka samu ɗaukaka akan wannan. Wallahi mu kuma yana ba ni kuna gana cikin ministoci, wallahi nan next
Insha Allah. In ka samu political appointment.
Minister of Sport, Youth and Sport, kawai sai a yi ta dambe duk gaba.
Gaskiya ne. To, ba da
Ina kowa fata alheri.
Duka duka nan mun ka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin 'yan uwana 'yan jarida da muka kawo muku wannan shiri, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.